Da zuwa wannan lesson na client versus server in digital communications a yaren Hausa. Idan wannan karo shine na farko da kake zuwa channel ɗina ko kuma da kike zuwa channel ɗina, sunana Adamu Muhammad Ɗankore, ni software engineer ne ko ni kuma mazaunin nan ƙasar America ne. Ina muku marhaban. Idan ba ku yi liking ɗin wannan channel a wannan bidiyon ba, sai a yi. Idan ba a yi subscribe ba, sai a taimake ni, kyauta ne, sai a danna wannan subscribe button. To, a yau dai za mu yi bayani akan menene client da server. Idan kuna harkokin internet, especially kuna harkokin programming, watakila kuna karo da wannan kalmomi guda biyu, client da kuma server. So yau zan bayyana muku menene bambancin su, menene client, menene server. So idan an yi ready, sai a tsaya domin yanzu za mu fara wannan lesson ɗin. So yanzu za mu buɗe a demo, sai na nuna muku menene client, menene server. So da farko dai zan zo nan da pen ɗina, zan zo tsaya da ɗan goge wannan ɗan ɗigon, erase pen. Yawwa, sai mu ɗan fara client. Yawwa, client. Nan kuma sai mu rubuta server. Za mu yi bayanin su, mu nuna me suke nufi na yin drawing. Yawwa, so yanzu menene client? Client ba komai ba ne, kwamfuta ce wacce take wanda aka yi connected ɗinta da internet, da kuma ita kuma server, ita ma kwamfuta ce wanda aka yi connecting ɗinta da internet. So za ku ce, a Adamu, so menene bambancin? Idan duka kwamfuta ne wanda duk an yi connecting ɗinsu da internet, a internet. So menene bambancin su kenan? So wannan shine bambancin su. Bambancin shine wane ne yake neman abubuwa daga wane. Shine bambancin. Who is looking for what from who? So a misali, client a kwamfuta ce wanda take neman waɗansu abubuwa daga server. So shine wannan bambanci. Duk kwamfuta, na'uran da take haɗe da intanet, idan kuka ta nemi wani abu daga wani kwamfuta daban, so ana kiranta client. Zan ba ku misali. A misali, ga kwamfuta ɗinmu ko, so let's say sai a cikin kwamfuta ɗin nan sai na buɗe browser. A cikin browser sai na typing ɗin W W W, let's say www.dankore.com a misali. Ina danna enter a cikin wannan browser ɗin, browser za ta garzaya ta tafi saban da aka ajiye ɗankore.com, ta nemo abubuwa guda uku. A misali, ɗaya daga cikin abubuwan nan shine text, image, hotuna kenan, text kuma rubutu, image, rubutun sai a hankali, sai dabara, sannan kuma video. Wannan uku daga cikin abubuwan da za mu iya nema kenan client za ta iya nema daga server. So a misali, kamar yadda muke misali, sai ta garzaya ta ce, "Server, don Allah ku aiko min da abin da ka sani a kan ɗankore.com." So ita kuma server nan akwai folder a ciki, wanda a ciki akwai abubuwan ɗankore.com.
Sai daga idan zan rubuta ɗankore.com a cikin wannan folder ɗin. Yawwa, tsaya mu gani. Ɗankore.com. Kun dai fahimta. So a cikin wannan folder na ajiye text, na ajiye image, kuma na ajiye video na ɗankore.com. So tana server ɗin tana jin saƙon client, sai to shikenan, tsaya na aiko muku wannan abubuwan da kuke so. Sai ta aiko da wannan text da hoto ta hanyar yanar gizo har zuwa cikin wayan ko kwamfuta. So shi yasa idan kuka je website za ku ga kuna danna www a misali .dankore.com, za ku ga a misali yanzu idan ka je za ka ga hoto na, za ka ga intro ɗina da sauransu. So wannan hoton da intro ɗina da komai, abin da ke faruwa kenan. So kaman yadda muka na yi bayanin nan, za ku ga cewa a sai client ba komai ba ne, wata na'ura ce, kwamfuta kenan, wacce take neman wani abu ta hanyar yanar gizo. Wannan shine client. Ita kuma server ita ce take ajiye waɗannan abubuwa. Muna kiransa resources. Resources. Sai ana ga kodin spelling ɗin resources. Resources. Resources shine waɗannan abubuwa: text da video da image. So wannan shine a server, kuma shine abin da server kenan take ajiyewa. So a taƙaice zan yi summarizing ɗin abin da muka yi yau. Menene client? Client wata na'ura ce, zai iya kasancewa waya, zai iya kasancewa kwamfuta, zai iya ma kasancewa smart TV, wanda take neman abubuwa daga wata kwamfuta ta hanyar yanar gizo. So wannan kwamfutan, ita kuma server ita ce wacce take ajiye wannan abubuwan, duk wanda ya nema sai ta bashi. So da fatan an fahimta, da fatan an fahimta. Sannan za ku lura idan kai software engineer ne, sometimes za ka ji ana kiran browser client. Haka ne, ka kwamfuta ɗinka client ce, sannan browser ɗin ita ma client ce, because the computer ɗinka da browser ɗin duk kuna neman wani abu ne ta wajen wata computer. So in fact, duk lokacin da wannan request ɗin ya shigo wannan kan computer, me nake nufi da request? Duk lokacin da saƙo ya zo, ya bi yanar gizo ya zo na neman a wannan abin da yake cikin wannan folder ɗin, wannan server ɗin za ta iya sanin wane ne yake nema. Za ta san cewa kana amfani da Chrome ne, kuma za ta san IP address. IP address, idan ba a san IP address ba, ba komai ba ne, shine wani abu idan dai abu yana an yi connecting ɗinsa da internet, yana da IP address. So abin da zan tsaya nan saboda wannan ba lesson ba ne na IP address. So amma ina so nuna muku cewa ko a cikin client za ku iya samun client da yawa a ciki. So da fatan kun amfana da wannan lesson ɗin. Na gode sosai da tsayawa da kuka yi domin sauraro na. Amma kafin ku tafi, ina roƙo da Allah a share ɗin wannan video kuma a yi liking, domin idan aka yi liking, YouTube za ta yi recommending ɗin wannan video ɗin ga wanda yake buƙata. Kuma gaskiya na san watakila akwai mutane da yawa wanda za su buƙaci wannan video. Na gode sosai. Again, sunana Adamu Muhammad Ɗan Kore, sai na gan ku a lesson na gaba.